Michael Kuduson.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, sannunmu da sake saduwa a cikin shirinmu na maraice ga kanun labaran duniya. Gwamnatin Najeriya ta musanta abin da ta kira ikirarin ƙarancin abinci da yunwa a ƙasar a yayin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi umarnin a fitar da hatsin gwamnati don wadata ƙasa da abinci. Amurka ta ce jinkirta zaɓen Senegal ya saɓa wa doka a yayin da mahukuntan ƙasar suka kama wasu 'yan majalisar dokokin ƙasar uku da suka yi adawa da ɗaga zaɓen. Ana ci gaba da ƙoƙarin cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da mayaƙan Hamas a yayin da aka cika watanni 4 cir yau da fara lugudan wuta a Gaza. To labaran ga labaran daki-daki. Gwamnatin Najeriya ta yi watsi da masu zanga-zangar yunwa da aka fara a wasu biranen ƙasar, inda ta ce akwai isassun abinci da jama'a ke buƙata domin amfani da shi, yayin da ta ba da umarnin fitar da abinci daga rumbunan ajiyarta. Muhammad Kabir Yusuf na ɗauke da rahoto daga Abuja.
Kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito cewa 'yan sa kan sun yi ƙoƙarin daƙile.
Barkewar zanga-zangar ya tada hankalin shugaba Bola Ahmed Tinubu, wanda tun yana ƙasar Faransa ya ba da umarnin ɗaukar dukkanin matakan da suka dace domin fitar da talakawan ƙasar daga cikin halin kuncin rayuwar da suke ciki, a cewar ministan yaɗa labaran ƙasar Muhammad Idris.
Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarni cewa makarraban gwamnati su zauna su yi wani abu domin a samu sauƙin al'amari, musamman akan maganan hauhawan farashin kayayyakin abinci da mutane suke ciki a halin yanzu.
Tun farko dai mahukuntan Najeriya sun zargi jam'iyyun adawa da ke ƙasar da shirya wannan zanga-zanga da ta afku a biranen Kano, Minan jihar Niger da kuma jihar Ondo. Batun da Ibrahim Abdullahi, mataimakin kakakin jam'iyyar adawa ta PDP na ƙasa, shi kuma danganta da rashin iya mulki.
Maimakon gwamnati ta fito yanzu ta ba da hankuri, ta fito da sabbin jadawali na yadda za ta sauƙaƙa ma a jama'an Najeriya da wannan masifa na kunci na hauhawan abinci, wai mutane su zo su ce wai komi nasu su sai sun ta'allaka shi da siyasa. Alama ce na ba su san ma menene ainihin haƙƙin jama'a da ya wajaba a kansu ba.
Shi kuma sanin tattalin arzikin ƙasa daga Isa Abdullahi cewa yayi tattalin arziki ba zai ci gaba ba in har talakawa na cikin halin ni'yasu.
Tattalin arziki, karuwar kuɗaɗen shiga wa gwamnati da sauransu, sannan talaka na fama da hukuma, to wannan ya zama shirme, duk alƙalin kenan ko wanda ba su da ma'ana ma a tattalin arziki.
Ko a yayin haɗa wannan rahoto ma dai ana gudanar da wata zanga-zangar a garin Suleja da ke maƙwabtaka da babban birnin tarayya Abuja. Muhammad Kabir Yusuf, Abuja, RFI Hausa.
Jami'an tsaron sa kai a jihar Sokoto ta Najeriya sun tabbatar da kisan 'yan bindiga akalla 50 yayin wata aron gama tsakanin su da aka rasa rayukan 'yan sa kan 12. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito cewa 'yan sa kan sun yi ƙoƙarin daƙile yunkurin 'yan bindigar ne na kai farmaki kan wasu ƙauyuka a jihar Sokoto da ke arewacin ƙasar a ranar Lahadin da ta gabata, lamarin da ya kai su ga yin mummunar arangamar. Bayanai sun ce an kwaso mayaƙan na sa kai ne daga yankin arewa maso gabashin Najeriya don yakar matsalar ta 'yan bindiga a jihohin na arewa maso yamma da tsakiyar ƙasar, bayan da suka shafe shekaru 14 suna yaƙi da mayaƙan Boko Haram. A zantawarsu da AFP, jagoran 'yan sa kan Babakura Kolo ya ce sun kashe 'yan bindigar akalla 50, to sai dai an kashe musu mutane 12. A cewar Babakura Kolon, galibin 'yan bindigar da suka kashe yaran rikakken dan fashin dajin nan ne Bello Turji, waɗanda suka yi ƙaurin suna wajen kaiwa ƙauyuka hare-hare tare da kashe tarin mutane baya ga sata da kuma aikata fyaɗe.
Har ila yau a Najeriya, 'yan bindiga da dama ne da sojoji biyu da 'yan sanda kwantar da tarzoma guda suka mutu a yayin wani gumurzu da aka yi bayan da mayaka masu ɗauke da makamai suka kai farmaki kan wani sansanin jami'an tsaro a jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin ƙasar. Tun da farko 'yan ta'addan sun kai hari kan jami'an tsaron da aka girke a makarantar sakandaren gwamnati ta Dauran Zurmi da ke karamar hukumar Zurmi a jihar ta Zamfara. Majiyoyi da dama sun ce 'yan bindigar sun kai waɗannan hare-hare ne don ɗaukar fansa kan kame ko kuma kame ɗaya daga cikinsu da jami'an tsaro suka yi. Alakar diflomasiyya da tattalin arziki da kuma tsaro tsakanin ƙasashen Afirka renon Faransa na ta sukurkucewa biyo bayan durkushewar tasirinta a ƙasashen. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasashen ke ƙoƙarin kulla alakar tsaro da tattalin arziki da China da Turkiyya da kuma haɗaɗɗiyar daular Larabawa da Amurka. Ga rahoton Abdulkadir Haladu Kiyawa.
Kifar da gwamnatocin wasu ƙasashen yammacin Afirka na baya-bayan nan da suka haɗar da Nijar da Burkina Faso da Mali da kuma Gini, wata 'yar manuniya ce ta dakushewar tasirin ƙasar Faransa a ƙasashen, waɗanda mafiya yawa daga cikinsu tuni suka yanke duk wata alaƙa da ita.
Niagale Bagayoko ƙwararriya ce a fannin sasanta rikice-rikice a Afirka. Ta ce yanzu haka wasu ƙasashen nahiyar suna sake fasalin dangantakarsu a ƙasashen waje domin cimma buƙatun ƙasashensu maimakon ƙulla ƙawance tsakaninsu. Wani masanin siyasar duniya kuma ƙwararre a cibiyar kula da harkokin ƙasa da ƙasa da tsaro ta Jamus, Wolfram Lecha, ya ce ƙasashen Afirka da dama na neman sabbin abokan hulɗa a fannin tsaro saboda abin da za su samu daga gare su ya sha bamban da abin da suke samu daga ƙasashen Amurka da Faransa. Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da Mali suna amfani ne da sojojin haya na Rasha a wani yunƙuri na kawo ƙarshen hare-haren ta'addanci a yankunansu.
Kamfanin dillancin wutar lantarki a jamhuriyar Nijar Nigelec ya ce ya tafka asarar kuɗi da ya kai sefa miliyan 15 tun daga lokacin da aka yi juyin mulkin ƙasar a shekarar ta gabata. Ya shiga cikin mawuyacin hali ne tun bayan da Najeriya ta katse wutar lantarki a ƙasar biyo bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ranar 26 ga watan Yulin shekarar ta gabata. Kamfanin ya ce lamarin zai ɗara ta'azzara duba da cewa asarar ka iya kaiwa ta sefa miliyan 44 idan har Nijar ba ta sasanta Najeriya ba. Burkina Faso ta kasance ƙasa ta biyu a nahiyar Afirka da ta sanya allurar rigakafin cutar zazzaɓin cizon sauro a cikin jerin rigakafin da take yi a ƙasar a farkon wannan makon, inda ta faɗaɗa shirin rigakafin ta zuwa gundumomi 27 na ƙasar. A shekarar ta gabata ce Hukumar Lafiya ta Duniya ta amince da wannan rigakafi, inda ta ce ko da yake yana da rauni, zai iya rage raɗaɗin cutar malaria. Gwamnatin Kamaru ta kare kanta ko kuma ƙarin farashin litar man fetur da ta yi a ƙasar kwanan nan, inda ta ce matakin ya zama wajibi kuma zai taimaka wa tattalin arzikin ƙasar. Ministan kuɗin ƙasar Louis Paul Motaze shi ne ya bayyana haka a wani taron manema labarai a birnin Yawunde, inda ya ce matakin na baiwa gwamnatin ƙasar damar ƙara watan damar tara kusan sefa tiriliyan 1. A makon da ya gabata ne gwamnatin Kamaru ta ƙara farashin man fetur, inda ake sayar da kowace lita a kan sama da sefa 1,300. Labaran ake sauraro daga nan sashen Hausa na Radio France International. Amurka ta soki yadda shugaban ƙasar Senegal ya jinkirta zaɓen ƙasar tare da kama wasu 'yan majalisar dokoki bayan muhawara mai zafi da suka gwabza a majalisar yayin zaman duba lamarin halin da ƙasar ta shiga. Nasir Sani na ɗauke da ci gaban labarin.
Amurka ta bayyana matsayin nata ne bayan da shugaban na Senegal ya ɗaga zaɓen da aka shirya yi a wannan wata da muke ciki, tare da buƙatar ganin ƙasar ta mutunta kundin tsarin mulkinta. Haramta matakin na Senegal ya biyo bayan yadda 'yan sandan ƙasar suka ɗauki matakin ba sani ba sabo wajen daƙile duk wanda ya adawa da shugaba Macky Sall na jinkirta zaɓe da aka shirya gudanarwa a cikin wannan wata. A ranar 5 ga watan Fabrairun nan ne 'yan sanda suka dakawa masu zanga-zangar adawa da shirin na shugaban ƙasar a gaban zauren majalisar kan dakatar da zaɓen wawa tare da kama wasu da dama daga cikinsu. A ranar Litinin da ta gabata ne majalisar dokokin ƙasar ta amince da batun ɗage zaɓen da shugaba Macky Sall ya yi bayan wata muhawara da suka yi a zaman su na ranar. Har ila yau a wannan rana wasu 'yan majalisar su biyu suka gabatar da ƙara domin ƙalubalantar hukuncin shugaban ƙasar na jinkirta zaɓen da aka shirya gudanarwa a ranar 25 ga watan Fabrairun da muke ciki. Sai dai ƙungiyar ƙasashen Afirka ta AU ta buƙaci gwamnatin Senegal da ta gaggauta shirya zaɓe tare da kira ga 'yan takarar da su yi abin da ya dace wajen samun fahimtar juna da tattauna lamuran da za su samar da miƙaƙƙiyar hanyar gudanar da zaɓe ba tare da samun wata matsala ba.
Rundunar sojin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta kaddamar da wani gagarumin farmaki domin kakkaɓe 'yan tawaye da ke ci gaba da yi wa sha'anin tsaro barazana a yankin arewacin Kivu da ke dab da iyakar ƙasar da Rwanda. Babban kwamandan askarawan ƙasar Sylvain Ekenge ya ce wannan farmaki da aka kaddamar da nufin kwato ilahirin ƙasar daga hannuwan abokan gaba ne.
Lalle halin da ake ciki, ana kan gwabza ƙazamin artabu domin ƙwace iko da hanyoyin da ke sada mu da yankin Saknuba. Wannan hanya ce mai matuƙar muhimmanci. Wannan fada ya yi zafi sosai, domin kuwa mun yi amfani da jiragen yaƙi don kai farmaki kan maɓoyar 'yan bindiga a lardunan Masisi da kuma Ituri. Kuma ina ba ku tabbacin cewa hare-haren sun yi tasiri da kuma haddasa barna akan abokan hamayyarmu. Muna amfani da wannan damar domin kira ga jama'a da ke rayuwa a yankin arewacin Kivu da su kwantar da hankulansu, yayin da a namu ɓangare ina mai tabbatar muku da cewa dakarun Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo za su ci gaba da fafatawa har sai sun samu nasara.
Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Yau ake cika watanni 4 cir da faro yaƙin Isra'ila a Gaza, wanda zuwa yanzu ya kashe mutane kusan 28,000 baya ga raba iyalai miliyan 1.400 da mahallansu a ɓangare guda. Hare-haren sojojin Isra'ilan kuma sun rushe kashi 85 na gine-ginen yankin, ciki har da asibitoci da wuraren ibada. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Rafa shi ke matsayin marika ta ƙarshe da ke hannun Hamas, wanda kuma Isra'ilan ke ci gaba da kai hare-hare ta sama duk da tattaunawar da ake tsaka da yi tsakanin ɓangarorin biyu. Ma'aikatar lafiyar yankin Falastini ta ce yanzu haka akwai majinyata 70,000 da hare-haren na Isra'ila ya jikkata, ciki kuwa har da wasu 11,000 da ke buƙatar kulawa a ƙetare. Duk da yadda kotun duniya ta buƙaci Isra'ila ta mutunta dokokin kare haƙƙin ɗan adam, har zuwa yanzu ɗaruruwan rayukan fararen hula ke ci gaba da salwanta a kowace rana, da wasu bayanai a safiyar yau ke cewa sojin Isra'ila sun fara kafa wasu tantuna a kan iyakokin Gaza da nufin kange duk wata motar agaji da ke shirin shiga yankin, daidai lokacin da al'ummomin yankin ke tsananin buƙatar agajin abinci da magunguna da ma ruwan sha. Hamas ta amince da ta yin yarjejeniyar.